Ciwon mantuwa yanayi ne da yake bayuwa ga mutum ya fara yin mantuwa. Ciwon mantuwa ɗaya ne daga cikin cututtuka da suka shafi ƙwaƙwalwa. To amma bari mu fara duba yadda ƙwaƙwalwa take. Ƙwaƙwalwa ta kasu zuwa sashi guda uku: akwai sashi na gaba, akwai sashi na tsakiya, akwai sashi kuma na baya. Sashi na gaba yana kula da ƙarfin aikatau na imagination. Sashi na tsakiya yana kula da ƙarfin aikatau na tunani, wato thinking kenan. Shi kuma sashi na baya yana kula da ɓangaren ƙarfin aikatau na ainihin ka tunano abin da ka sani, wato memory and recall. Kawai ta yaya kwakwalwar nan take samun ciwo? Yadda za mu fahimci haka shine, yadda za mu fahimci amsar wannan tambayan shine sai mun duba sabubban da suke kawo cututtuka a mahangar maganin gargajiya. Kuma san a sababban mahangar maganin zamani, maganin Bature, shine yana da su bacteria, virus da waye da sauransu. To amma a mahangar maganin gargajiya ba su bane. To menene sababban? Sababi na farko akwai wato ainihin gurɓacewan ƙarfin yanayi. Ƙarfin da muke nufi shine ko ya kasance zafi ko sanyi ko ɗanyantaka ko bushewa. Kenan idan aka samu gurɓacewan zafi a ƙwaƙwalwa, za a iya samun ciwo. Idan aka samu gurɓacewan ɗanyantaka, za a iya samun ciwo. Duk da so da yawa mafi yawancin cututtukan kwakwalwan ma na wannan gurɓacewan ƙarfin yanayin ne, kuma musamman ma na ɗanyantaka. Za mu yi bayani a gaba. Sannan akwai dalili na biyu da ake samun ciwo, shine akwai canzawar tsari, wato structure ɗin, wato abin da ake cewa da Larabci su'ut tarkib. Sannan dalili na uku da yasa ake samun duk wani ciwo, ba wai iya ciwon ƙwaƙwalwa fa muke magana a nan ba, dalilin da yasa ake samun duk wani ciwo a mahangar maganin gargajiya shine katsewar haɗuwa, wato discontinuity in tissue, abin da ake cewa a Larabci tafarruqul ittisal. Gurɓacewan ƙarfin yanayi na sanyi tattare da majina a gaban sashi na ƙwaƙwalwa yana haifar da wato short term memory loss. Sai ka ga abin da ka sani kafin ka fara ciwon mantuwan shi kaɗai kake iya tunawa, amma za ka ga tun da ka fara ciwon mantuwan duk abin da ka sani manta shi kake yi. To shi wannan yana faruwa ne idan sashi na gaba na kwakwalwan shine ya samu rauni. Kuma kalan ciwon mantuwan da ake samu a sashi na tsakiya na ƙwaƙwalwa shine wanda ɗanyantaka mai nauyi tare da sanyi take sabbabawa. A irin wannan ciwon mantuwan shine zaka ga mutum yana manta abin da yake tunani a yanzu, amma kuma abin da ya riga ya sani baya mantawa. Yana da bambanci da na farko. Ana nufin nan muna nufin duk abin da ya sani baya mantawa. Kun ga shi a sashin a irin mantuwa na farko, shi mutum abin da ya sani tsoho baya mantawa, amma sabo yana mantawa. To shi wannan baya manta tsohon, baya manta sabon. Kawai irin ciwon mantuwan da yake damunsa shine idan yana tunani zai iya manta ma akan me yake tunani. Yana tunawa kuma shikenan zai tuno duka abin da ya wakana na da da na yanzu. Kun ga akwai bambanci da kalan na farko. Shi kuma sashi na baya na ƙwaƙwalwa, a nan babbar damuwan take. Ta yaya? Domin a nan babbar matsalan da take damun mutane take na mantuwa. Sai ka ga ka kasa tuna abu gaba ɗaya, ka yi ka yi ka tuna, ka kasa tunawa. To ko bayani kake yi ka manta gaba ɗaya, bare ka iya ci gaba da bayanin. So me yake faruwa a nan? Gurɓatacciyar majina ce, darɓar gurɓatacciyar majina tare da ƙarfin aikatau na sanyi su ne suke lalacewa su dakatar su daƙila aikin wannan sashi na bayan na ƙwaƙwalwa. To wannan kusan ita ce mantuwan da ta fi damun mutane. Yanzu nan sai ka ajiye mukullinka a nan, sai ka kasa tunawa. Yanzu nan sai ka yi karatu, sai ka kasa tunawa. Yanzu nan ka yi ka shiga exam hall, ka yi duk yanda za ka yi, ka kasa tunawa. To yawancin cututtukan matsalan mantuwan mutane, irin wannan mantuwan ta fi dama. Mafi yawancin wanda suka yi rubutu a cikin maganin gargajiya suna zuwa babin mantuwa, kawai su sun fi lura ma da wannan na ƙarshen. Kawai sai su ce kawai mantuwa tana faruwa ne sakamakon gurɓacewan darɓar majina ta ɗanyantaka da sanyi. Haka dai kawai irin haka suke bayani. Misalin wanda ya yi wannan a cikin rubutunsa ya yi a cikin babban littafinsa na Tashilul Manafi' fi Tibb wal Hikma, Malam Abdulrahman kenan. To da sauran malamai da yawa in sun zo babin mantuwa ba sa wani ma kallon sauran. To amma menene maganin mantuwa? Mu haɗe da ku a cikin bidiyo na gaba.